Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Sarkin watanni baya kai a iba.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin majalisin watan Ramadan, majalisin da yake tattauna batutuwa da suka shafi shi karan kansa watan Ramadan, irin abubuwan alkhairin da ya kamata a ce mutane sun mai da hankali a kansu, da kuma ibadu wanda ya kamata a ce mutane sun mai da hankali a kan saboda ribatar wannan lokaci mai albarka. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, har yanzu dai muna tare da babban bakon namu, a Sheikh Shu'aib Abubakar Idris, wanda yake tare da ni a cikin ɗakin magana saboda tattauna batutuwan da muke son mu tattauna a cikin wannan wata, a cikin wannan majalisin. Idan ba ku manta ba, a ranar Alhamis da ta gabata mun ɗauko bayani akan kyautatawa da muhimmancinta a cikin wannan wata mai albarka, inda malam ya yi bayani kyautatawa tsakanin mutum da kuma ubangijinsa. Sannan mun fara bayani akan kyautatawa tsakanin mutum da bayi, ko kuma in ce tsakanin mutum da mutum, sai lokaci ya yi muna halinsa. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan kuma kar ku manta, wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobinmu za zo muku akan akwatin talabijin saboda kira. Tambayoyinku da suka shafi azumi za ku iya kiran saboda malam yana tare da mu, sai ba ku sai yan uwa sai ku kasance tare da mu. Malam, muna sake marhabin da kai.
Insha Allah. Assalamu alaikum
Wa alaikum salam. To malam, ranar Alhamis mun ɗauko bayani akan kyautatawa tsakanin mutum da mutum, sai lokaci ya muna halinsa. Muna son mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama ya sake raya mu zuwa wannan lokaci, kuma a wannan rana, kuma a cikin wannan wata mai albarka da muke fatan moran albarkan da ke ciki. Shi yasa ake irin waɗannan shirye-shirye don nusar da al'umma akan hanyoyin da ya kamata su mori wannan lokaci mai tarin albarka.
Amin.
To la shakka mun yi bayani akan al-ihsan kenan ko kyautatawa. Da'iman abin da zai zo a kwakwalwar mutum da farko in aka ce kyautata tsakanin bawa da bawa, to mafi yawa wajen abin da ya shafi ciyarwa ko tufatarwa ko dai makamancin haka.
Na'am.
To la shakka wannan yana shiga ciki kai tsaye, wanda akwai hadisai kafin mu tafi. In muka dubi Alkur'ani, misali Suratul Baqara, a batun ciyarwa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
La tahluka.
Allah ya ce ku ciyar don neman yardan Allah. Da farko kenan sharadi, mutum zai ciyar, ya ciyar don yana neman yardan Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa hannayenku cikin halaka. Anan malamin tafsiri akwai wanda suke cewa kar mutum ya wuce iyaka wajen ciyarwa, akwai wanda suke cewa kar ku jefa hannayenku cikin halaka ta wajen kin ciyarwa din, ku hana, ku zama marowata.
Malam, halaka wajen wuce, kar a wuce iyaka wajen ciyarwa, kamar ya kenan ma?
To Allah ta'ala ya bayyana haka a cikin Alkur'ani, Suratul Isra, ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka ɗaure hannayenka zuwa wuyarka kenan, ka zama kamkam, wanda akwai wani abin da ake amfani da ka zama kaman ƙarfe.
Na'am. Alhaji ƙanƙamo kenan.
Yawwa, to ka zama kankamoto. Kar kuma wala tabsutuha kullal basti, kada kuma ka ciyar wato ba iyaka ba lissafi. Wanda Allah ta'ala yana yabon bayinsa na gari, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi, ya ce walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama.
Na'am. Wa kana bayna dhalika qawam.
To na wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku ciyar fiye da yadda ku za ku koma kuna bara ko kuna nema.
Na'am.
Shi yasa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah, ce la sadaqata illa an zahri ghinan, babu kyauta ko sadaka sai in mutum yana da wadata.
Na'am.
Wanda hadisi ya tabbata sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, wata rana wani mutum ya zo, annabin Allah ya sa a neman masa taimako. Aka neman masa taimako aka bashi, ya samu mayafi da zani. Sai aka zo ana neman taimako ya cire ya bayar. Ya ce annabin Allah ya ce kai, Yaushe ka wadatu
Ballantana ka bayar.
har kai yanzu zaka bayar? Saboda ka wala tulku bi aidikum ila tahluka zai ɗauki ma'anan kada ku wuce iyaka wajen israfi, wajen ciyarwa ɗin, kuma kar ku zama kun kame kun yi rowa.
Mm.
Sai Allah ce wa ahsinu, ku kyautata.
Mm.
Inna Allah yuhibbul muhsinin.
Yuhibbul muhsin.
Allah yana son masu kyautatawa. La shakka idan muka bi diddigin Alkur'ani, inna Allah yuhibbul muhsinin ya zo a gurare da yawa.
Na'am.
A nan idan muka duba a ɓangaren abin da ya shafi kyautatawa na dukiya, sai mu ɗauko Ƙarun.
Mm.
Ƙarun wani mutum ne da Allah ya yi a lokacin Annabi Musa. Allah ya ce talaka gama garin mutum, ba a san shi kowa ba. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qarun ya kasance cikin mutanen Annabi Musa kaman kowa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim, sai ya zo ya musu ɗagawa, ya yi girman kai. Saboda me? Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin.
Ma inna mafatih latanu farihi.
Wato muka bashi dukiya da dukiyan ba za ta misaltu ba, sai dai a gaya maka makullan taskokin dukiyar kawai sai an samu kattai kafin su ɗauki makullin.
Mm.
To ya kake tsammanin dukiyar?
Mm. Wannan makullan shagunan kenan ma kawai inda dukiyar take.
Inda dukiyar take kawai aka misalta mana dukiyar da Allah ya bashi.
Mm.
Mutanensa suka zo suna masa wa'azi, la tafra, kada wannan abin ya sa ka yi farin ciki, farin cikin da za ka manta cewa Allah ne ya maka wannan ni'ima ɗin. Inna Allah la yuhibbul farihin.
Mm.
Sai suka ce masa to wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, ka nema da wannan abin da Allah ya baka na dukiya gidan lahira. Wannan dukiyar taka Allah ya baka wata dama ce da wani sani da za ka hau kansa ka nemi lahira da shi.
Mm.
Kenan ka ciyar, ka san hakkin Allah akan wannan dukiya ɗin. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Ba kuma ka zama kawai Allah ya baka dukiya a ganka ba wani alamar ni'ima tattare da kai, a ganka ga kanan ba baka hawa abu mai kyau, ba gida mai kyau, ba kaya mai kyau, ba komai, a ganka inda ka san Allah bai maka ni'ima ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
Malam, wannan ai zuhud ne da gudun duniya malam.
A wannan
Eh?
to wannan ba shine gudun duniya ba. Ai shi ake ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabonka na duniya, na ka gina gida mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka sa kaya mai kyau, ka ci abinci mai kyau.
To ya gudun ne? Mm.
Wannan duk bai saba wa cewa misali wannan dukiyar ka yi girman kai da ita ko ka yi farin ciki da ita ba.
Ya gudun duniya.
A wabtaghi fi ma ataka Allahu dar wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Mm.
Sai suka ce wa ahsin, ka kyautata, kama ahsana Allahu ilaik, kamar yadda Allah ya kyautata ya baka kai, to ka tuna cewa akwai fa waɗansu wadda suke da me, suke da buƙata.
Kama ahsana Allahu ilayk. Mm, buƙata.
Ka tuna lokacin da da kai kake, sa'an nan yanzu halin da kake ciki, to akwai wanda fa da suna cikin wannan irin halin da da kai kake ciki.
Mm. To malam, bari mu duba, na kai bayanin falalan kyautatawa a nan.
Na.
To wani hanyoyi kamata a ce shi mai wadata wanda yake da kuɗi ya bi saboda ya ga cewa wannan dukiyar da Allah ya bashi, kamar yadda Allah ya kyautata mai, shi ma ya kyautatawa wanda suke buƙata, musamman ma a cikin wannan wata mai albarka.
Eh to, a hanyar kyautatawa wato suna da yawa.
Mm. Na'am.
Misali idan muka ɗauko annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ce kana ajwadan nas bil khairi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To mutum ne mai kyauta sama da kowa a ɓangaren abin alkhairi. Wato kyautatawa kuma ya shafi hanyoyi da yawa, ciyar da abinci musamman idan muka dubi, wato shi kyautata yakan dubi halin da mutane suke ciki.
Mm.
Mutum ya yi amfani da damar da ya samu halin da mutane suke ciki.
To malam, ina kamar muna da wani akan layi.
Na.
Assalamu alaikum. To ina ganin layin sa ya yanke. Bismillah malam.
Idan muka dubi halin da mutane suke ciki a lokacin, shi mai kuɗi ke amfani da damansa na kyautatawa.
Na'am.
Misali idan muka dubi lokacin da annabin Allah ya hijira zuwa Madina, mutane suna cikin buƙata, suna cikin talauci.
Mm.
Ya zo a cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadis Abdullah ibn Salam. Ce farkon lokacin da annabin Allah ya zo Madina, mutane suna cewa annabi ya zo Madina, Annabi Muhammad ya zo Madina. Mutane sun taru suna kallon sa, ni ma sai na zo. Da na kalli fiskan manzon Allah, na ga fuska, na ce wannan fuska baya kama da fuskan maƙaryaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farkon abin da na ji ya ce, ayyuhan nas afshu salam, ya ku mutane ku yaɗa sallama tsakaninku. Saboda me? Sallama tana ja soyayya.
Ƙwarai.
Wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam.
Wannan su niyam.
Ce ku ciyar da abinci, ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane ke jin daɗin bacci, za ku shiga aljanna da aminci. Hadisin Ali ibn Abi Talib ya biyo wannan hadisin a cikin sunan na Imam Tirmidhi har yanzu. Annabin Allah wata rana yana tare da sahabansa, sai ya ce akwai wani gida a aljanna, daga waje ana ganin yadda cikin gidan yake, kana ciki kana ganin duk abin da ke waje saboda kyawun gidan. Yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha.
Min batinihi. Ya salam.
Sau wani balarabe ƙauye ya tashi ce, liman hiya ya Rasulallah?
Ya salam.
Wannan gidan kuma na waye annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ya ce liman atabal kalam, ga wanda ya kyautata zance.
Ya salam. Kaga shi ma kyauta zancen nan, shi ma maudu'i ne mai zaman kansa, musamman a cikin wannan wata za mu zo a kan shi malam.
Tayyib, to atabal kalam
Na'am.
wa at'ama ta'am, ya ciyar da abinci. Atabal kalam wa at'ama ta'am, ya zo wa salla wan nasu niyam, kuma yayi sallah mutane suna bacci.
Salam.
Wa adama siyam, ya dawwama da yin azumi, yawaita azumi.
Yana azumi.
To wannan shine gidan da aka gina masa. Wannan gida da ake ganin wajensa daga ciki, daga ciki ana ganin wajensa.
Kenan bushra ga masu ciyarwa kenan malam. Ko ko duk sai kai wannan ɗabi'un da Allah manzo sallallahu alaihi ya faɗa a cikin wannan hadisi, duk sai ka haɗa su?
Bushra ga masu ciyarwa. A'a, muna magana ai ya faɗa ne cewa mutum zai iya ɗaukan guda ɗaya a ciki kuma Allah ya bashi wannan.
Na'am.
Ai shi dama shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka dubi wani lokaci yadda yake amsa wa sahabansa fatawowi, wani lokaci yakan amsa irin halin da ake ciki, yakan amsa irin halin mutumin da ya tambaye shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Halin da mutum.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As. An tambayi annabin Allah ayyul islami khair, a cikin musulunci me yafi alkhairi ne?
Na'am.
Sai ya ce tut'imu at'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, ka yaɗa sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kaga ai wani lokaci za a tambaye shi ayyul islami afdal, ya faɗi wani abu daban.
Ce yana cewa khairukum khairukum li ahlihi ko?
Khairukum khairukum li ahli.
Ko wannan ya lura cewa mutum yana sakaci wajen kula da iyalinsa.
Yawwa, in akwai mai sakaci wajen iyali sai ya ce to fa ka kyautata iyali, ka kyautata wa iyalinka, saboda ta nan ne kai kake da matsala.
Na'am.
Saboda haka wannan yanayi da muke ciki wallahi gara ɓasa ne ga masu hali.
Ya salam.
Kamar yadda hadisin da ya tabbata sahihul Bukhari, kissan Uthman bin Affan.
Na'am.
Lokacin da annabin Allah zai fita yakin Tabuk, wanda ake kiransa yakin Usra, yanda Allah ya ambace shi a cikin Alqur'ani.
Ƙwarai.
Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usrati.
Fi sa'atil usra.
A lokaci mai tsanani, ga tsanani kamar yadda ya zo a hadisin Ka'ab ibn Malik a Bukhari da Muslim, yake sifanta wannan yanayin, ga tsananin zafi, ga nisan tafiya, ga yawan abokan gaba da za a fuskance su. Saboda haka aka ambaci ga talauci da ake fama da shi a lokacin,
Tsanani saman tsanani a cikin malam.
ga tsananin da ake ciki. To a lokacin annabin Allah duk yakukuwan da zai yi yakan ya tawarra, baya fitowa ya faɗi ina yake son ya fita, sai ran da zai fito ya ce musu ga inda za a tafi.
Ina zai fuskanta.
Amma a wannan yaki saboda buƙata da yake da ita ta sanya annabin Allah ya faɗa musu ina za a tafi saboda a shirya. To a lokacin ya ce wa zai jahaza jaishul usra, wa zai kawo ɗauki wa wannan runduna da za ta fita? Uthman bin Affan ya yi amfani da dama ya ɗebo dukiyarsa ya zo zuba gaban annabin Allah. Annabin Allah da ya gani ya ce la yadur Usman ba'da hadha al-yawm shay'an.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ba abin da zai cutar da Uthman, ya riga kawai aljanna insha Allah da wannan dukiyar tasa.
Allahu akbar.
Haka abu na biyu da yayi lokacin da mutane ke tsananin matsalar ruwa a Madina, sai zamana Ba Yahude ne yake mallake da rijiyar da ake samu a sha ruwa, kuma sayarwa yake yi.
Mm.
In ka zo ka biya ka ɗebi ruwan ba yadda kake so.
Kaga musamman lokacin da ake buƙata, lokacin duk abin da aka ce ka kawo za ka bayar saboda dai ka samu ka tsira da rayuwanka.
Ya hana. Yauwa. Wanda wannan akwai darasi mai girma a cikin Malam Sani, wanda ya kamata al'umman musulmi su zama suna da yanci a abubuwansu. Annaban Allah ya ce wa zai sayi wannan rijiya ɗin a wajen wannan mutumin?
Salam.
Uthman ya sayi, annabin Allah ya ce wanda ya saya sakamakonsa aljanna kawai.
Mm.
Uthman ya ɗebi kuɗinsa ya sayi wannan rijiyar. Da ya saye ta kuma ya ce fi sabilillahi, kowa ya zo ya ɗiba ruwa ya sha.
Allahu akbar.
Kaga ya amfani da damar da yake da ita na cewa ya ciyar. Saboda haka la shakka kyautatawa, idan aka ɗauko batun kyautatawa da farko za abin da zai shigo za a yi tunanin abin da ya shafi ciyarwa.
Mm.
Shi yasa a cikin Alƙur'ani can cikin suratul Layl annabin Allah yake cewa wallaili idha yaghsha fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna.
A'ta wattaqa bil husna.
Ce wanda fa amma man a'ta, wanda ya bayar, wattaqa kuma ya ji tsoron Allah wajen bayarwa din, wa saddaqa ya gaskata, ko kuma ya sadaka bil husna a nan da aljanna, ko kuma da abin da Allah ya kyauta ya bashi a hannunsa.
Mm. Na'am.
Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim a ƙarƙashin wannan aya, hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wata rana da bayi za su wayi gari illa wa malakani yanzilan, face akwai mala'ika guda biyu da za su sauko.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yaqulu ahaduhuma, ɗayan su addu'ar da yake yi shi, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah ka bawa wadda ya ciyar ka mayar masa, ka ninka masa. Wa a'ti mumsikan talafa, ya Allah shi ɗayan kuma wa yaqulu al-akhar, shi ɗaya mala'ika abin da yake cewa shi, Allah wadda ya ƙi ciyarwa ya kame, Allah ka lalata dukiyarsa.
Tala.
Saboda ka la shakka kyautatawa, ciyar da abinci musamman a halin da ake ciki, wanda za mu zo mu ga yadda annabin Allah yake kasancewa a wannan wata ɗin.
To malam, kafin mu je can bari mu ɗan tsokaci a nan. Wani lokaci wani zai ce me zai hana ni in ba mutum gobe ya sake dawo min, in na ba shi kuma banda gobe ma zai sake dawo min. Me zai hana ni in gina sa, in ba shi abun da zai kama kan saboda in hana shi bara da sauransu ko kuma neman taimako ɗin?
To ai wannan shine asali.
Mm.
Shine wato abin da Hausawa suke cewa kai wa mutum hanya ya fi kai me ka bashi gobe ya sake dawowa.
Mm. Gobe ya dawo.
Wannan shine asalin abin da musulunci ke ginuwa a kai. Idan muka duba wato rayuwar sahabai kamar yadda muka faɗa, cikin talauci suka taho Madina.
Na'am.
Amma me ya faru? Saboda imanin Ansar sun ba da dukiyarsu da kome nasu, sun riki waɗanda suka yi hijira. Amma sai mu duba mu ga yadda su wadda suka yi hijira suke cikin talaucin me suka yi. A nan mu ɗauko Abdurrahman bin Auf. Lokacin da suka yi hijira, hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik. Annabin Allah ya haɗa ɗan uwantaka tsakaninsa da Sa'ad bin Rabi. Ya ƙulla tsakaninsu. Sa'ad bin Rabi mutumin Madina ne. Abdurrahman bin Auf ya yi hijira zuwa Madina. Amma Abdurrahman bin Auf kafin tahowansa yana da sana'a, ɗan kasuwa ne. Amma yanayin hijira ya sa ya taho bayi da komai.
Suna da manya-manyan masu kuɗin Makka, Malam Abdurrahman bin Auf.
Makka a lokaci. Na'am. To da ya zo wannan saboda ɗan uwantaka ɗin sai ce to ni mai dukiya ne, na kasa dukiya ta kashi biyu, na baka kashi ɗaya.
Ya salam.
Ga mata na nan, ina da mata, kai ka je ka kalli wadda ta maka, zan sake ta ka aure ta.
Ya salam.
Ya jama'a, ina wannan yan uwantaka yake?
Gaskiya wannan.
In sakan maka ita, kai ne fa abin da kai kike so, ba ni ba, ni mai mata, ni na san ka san mutum da mace.
Mm. Ƙwarai.
Amma ya ce ka dubi wacce kake so, zan sake ta ka aure ta.
Allahu
To ka duba shi kuma bai ce masha Allah shi kenan na samu garaɓasa.
Bai sa hannu biyu ya kakkarɓe ba.
Yawwa. Ya ce barakallahu laka fi malika wa ahlik.
Eh. Ya Allah.
Allah ya maka albarka a dukiyarka da iyalinka. Dullani ala suq, ka nuna min ina kasuwa yake, saboda shi ne abin da zan dawwama a kai, ba wannan da zaka bani yanzu in ji daɗinsa ya ƙare ba.
Ya ce ya cinye kwana biyu ya dawo.
Sai aka nuna masa kasuwa, ya fara kasuwanci, Allah ya masa albarka. Kai Ya ce ko da zai juya dutse ne zai ɗauka, zai samu dukiya.
Allahu akbar.
Cikin ɗan lokaci ya zama mai hali, har ya yi aure, annabin Allah ya mamaki ya kai. Almuhim, da kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Dharr.
Mm.
An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
ayyul Islami afdal? Sai ya ce al'imanu billahi wa jihadun fi sabili, imani da Allah da jihadi fi sabilillah. Ce ayyul riqabi afdal? Wace baiwa ce kowane ‘yantarwa ne ya fi? Ya ce a'laha thamanan wa anfasuha inda ahliha, ce wadda tafi tsada kuma take da kima a gurin masu ita. Sai ce fa illam af'al? Qala tasna'u li akhraq
Mm.
aw tu'ina da'i'an wa tasna'u li akhraq. Ka taimaka wa wadda yake da sana'a bai da hali, ka taimaka masa yadda zai yi mai sana'arsa za ta ci gaba, ka taimaka masa.
Mm. Sana.
Wanda wannan shine abin da muke bayani a kai, wanda shine asalin manufofi na shari'a a fitar da zakka.
Mm.
Ka dubi mutumin da zai iya yiwuwa nan gaba shi ma ai akwai bayarwa da za ka yi mutum ya ji kunya ya dawo maka. Ka ɗauki 1,000 ka bashi 2,000, to ana nan yana lissafin Alhaji shekaran cire zakkan Alhaji yayi, zai dawo.
Ƙwarai kuwa. Eh, yayi ba ya sake dawo.
Amma ka ɗauki 500,000.
Ai malam, matsalan da ake samu kenan wajen fitar da zakka ɗin nan.
Na
Kamar da kace 1,000 wajen mu ko a baka irin jikka guda ake cewa, ko jikka 2 ko jikka 5.
na
Ana kamar da ka faɗa, lokacin fitar da zakka yana za ga mutane cincirundo sun dawo.
Kuma na baran nan su za ka gani.
Na barin nan ne saboda wannan kuskuren da ake wajen fitar da zakka.
To wannan shine wato abin da annabin Allah na ɗaya shi talaka, abin da nake son mu ƙara jan hankali, kar ya ɗauka cewa wannan shi neman lada na ciyarwa ɗin nan kawai akan talaka, akan mai kuɗi ne.
Mm. Mm. Na'am.
Akwai gasa. Annabin Allah, hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, hadisi Abi Huraira, annabin Allah ya ce sabaqa dinarun 1000 dinar, dinari ɗaya ya riga dinari 1000.
Mm. Ta yaya malam?
Shine abin da ya ba sahabai mamaki kenan. Ya ce ta yaya?
Mm. Mm.
Annabin Allah ce talaka ne, abin da ya mallaka kwata-kwata dinari 2, ya ɗauki ɗaya baya fi sabilillah, ya zama mai ya bayar rabin dukiyansa.
Mm. Ya ba da rabin dukiyar shi, eh.
Sai ce wancan kuma dukiyan ba za ta kirgu ba, ya je ya ware kawai dinari 1000 a ciki ya bayar.
Mm.
Kaga a yawa wancan, amma a imani da sadaukarwa da ɗaukan duniya ba komai ba, wannan yafi, tun da rabin dukiyansa ya ɗauka ya bayar.
Da ikhlasi. Wannan kenan zai kawo na maganar mu da muka yi ta baya cewa idan kai baka ƙoshi ba, ta yaya za ka yi ka ba wani? So wani zai ce yana da na yau, yana da na gobe, yana da na jibi.
Eh to, eh eh
Zai iya ganin cewa ai wannan idan na bayar yanzu ba na goben ba zai ishe ni ba, don haka ba zan iya bayarwa ba.
eh to kaji. To almuhim dai, wato akwai abin da addini yake ce mutum ya yi training ɗin kansa. Shi yasa annabin Allah ya ce afdalu sadaqa al-juhdul muqil.
Na'am. Mm. Na'am.
To sadaka mafifici shine ɗan kaɗan da mutum ya sha wahala, ya sha wahala gashi yana gani, amma bai sa shi ya zama marowaci ba, saboda addini yana son ka wato ka tarbiyyantar da kanka.
Salam. Mm. Na'am. Kenan ko da ka samu mai yawa ɗin ba za ka ji nauyin bayarwa ba.
Yawwa, wanda akwai asar.
Amma malam, kafin mu ji wannan asar ɗin, za mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo.
Na'am. To insha Allah ta'ala.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo saboda mu ƙarasa jin bayanin da malam yake yi akan kyautatawa a cikin wannan wata mai albarka. Kar ku yi nisa, sai mun dawo.
Cikin watanni baya kai a ibada domin
Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin sai yanzu, muna cikin shirin majalisin watan Ramadan. Layinmu zai kasance a buɗe saboda tambayoyinku da suka shafi watan Ramadan ɗin, musamman ma azumi da kuma dai abubuwan da duk suka yani shige muku duhu akan shi azumi ɗin, za ku iya kira saboda tambaya akai. Malam, muna sake marhaban da kai.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Ta malam, kafin mu je hutu rabin lokaci kana ƙoƙarin kawo wani hadisi akan shi ciyarwa ɗin.
Na'am.
Bismillah.
Tayyib, to athar da nake son kawo wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi a Kitabul Ilm.
Na'am. Na'am.
Annabin athar din Ammar bin Yasir ne yake ce, wanda akwai wanda suka ce ya zo marfu'i ga annabin Allah, kuma shi Hafiz ibn Hajar da yake bayani akan athar din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ammar yake cewa wanda ya haɗa abubuwa guda huɗu, ai guda uku, to kaman ya tattara imani. Wa'annan abubuwa guda huɗu su ne: al-insaf ala nafs, ka zama kana wa kanka da kanka adalci. Da wannan ko Alqur'ani ya bayyana, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum.
قوامين بالقسط شهداء على أنفسهم.
Ka zama kai kanka kana wa kanka insafi, yadda kake son a yi maka haka kake wa mutane, abin da baka son a maka ba za ka yi wa mutane ba, shine insafi. Abu na biyu ya ce iqra'us salam lil alam, yaɗa sallama ga mutane gaba ɗaya, wato musulmi ake nufi a nan gurin, ba tare da wariya ba, sai wadda na sani, wanda mun faɗi hadisin an taqra assalam ala man arafta wa man lam ta'rif.
ومن لم تعرف.
Abu na uku ya ce al-infaqu min al-iqtar, ciyarwa a lokacin da kai din kana cikin buƙata.
To malam, bari mu karɓi wani akan layi kafin mu karasa wannan bayani.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Barka, Sadiya ce daga Kwas.
To malama Sadiya, muna marhabin da ke.
Barkan ku dai. Ya azumi?
Barka da, alhamdulillah, ya kishirwa?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, bismillah.
Sa ne kamar yadda malam yake bayani dangane da kyautatawa. To wasu ma da Allah ya hore sai ka ga ba sa ba wanda su sani ba, sai wanda suka sani, ko ƴan uwansu
Yani ba su ba wanda ba sani sai wanda suka sani.
Da sai wanda suka sani. To shine da nake salin yayi tsokaci akan shin bai wa ƴan uwan nasu shine lada mafi yawa ko kuma wanda su sani shine lada mafi yawa.
To za ki ji bayani.
Aiwa.
Akwai tambayar?
Lala kalas ke.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Shukura.
Yauwa. To malam, ina gan bari mu ansa tambayar malama ita Sadiya.
Na'am.
Amma dai har yanzu muna da wani akan layi.
To tayi
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah, wa ke tare da mu?
Muhammad ne daga ƙasar Libya.
Muhammad?
Eh,
To Malam Muhammad daga Jidda, muna marhabin da kai.
ina tambaya kan azumi inda
Kan daga sautin ka, Malam Muhammad.
ina tambaya kan azumi inda shafa turare.
ga mai azumi shafa turare.
Shafa turare ga mai azumi?
Eh,
Tayyib. Za ka ji bayani insha Allah.
ina da wata tambaya amma ba ta da alaƙa kan azumi.
Bismillah.
Eh, yanzu kamar misali kana cikin jama'a kana musu nasiha, su kuma aikin su dai annabiyanci ne da wani kuma yanzu kana musu nasiha da kuma suna zagin da kuma suna ce ma kamar dan ka haram ne, kuma ya za ka yi? Haka ma na ƙara mun bayani a kan.
Kana yi musu nasiha ne ba sa so?
Eh, ba sa so, suna ce min dan boko haram ne, dan izala ne, waye waye ne, suna zagi.
A tayyib tayyib. Ba matsala, za ka ji bayani insha Allah. To mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Eh, ina muku ta'aziyya kan malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ahlan wa sahlan.
Barka malam.
Barka dai, alhamdulillah. Ummu Kulsum.
Ya kuyi Fatima ce.
Eh?
Fatima ce daga Bahrain.
A to malama Fatima, muna marhabin da ke.
Ta kira ba su samu ta.
Eh.
Barka ka dai.
Barka da, alhamdulillah.
Ya kuyi to.
Bismillah.
Ya kuyi tambaya na shine kamar mutum bayan kai al'ada, kai wankan sarki, sai wani ruwa irin yellow yellow ko kuma brown brown yana zuwa ma.
Na'am.
Shin wannan ruwan yana bata azumi ko kuma in ce yana bata duk ibadu ko dai a'a ibadunka na nan daidai tun da dai ba ni ba ne?
To shikenan, ba matsala, za ki ji bayani.
Sa'annan na biyu kuma,
Na'am.
ni ke liman sallan maghrib. To ba na zo ya yi ka biyu, na uku na zo na iske.
Na'am.
To lokacin da muke yin raka na uku da muka kai wajen tiya, sai na gane kaman kabli ya kama shi, amma wannan lokaci ni ba ni nan. Shin na zauna in zai yi sujadan kabli na saura zaune in jira shi ya kare tukun tashi, ko dai ya kamata in yi?
To za ki ji bayani da izinin Allah, Malama Fatima daga Bahrain. Mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Ya hankuri, sauran na ƙarshe.
Aha. To bismillah.
Shin ya dace mutum ya doki zakka ya sai kaya ya raba mutane domin su yi azumi ko dai a'a?
To ba matsala.
Allah ya saka da.
Amin, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Muhammad Ali daga Libya.
Muhammad daga Libya. Bismillah Malam Muhammad.
Lafiya malam.
Alhamdulillah. Bismillah Malam Muhammad. To na wallahi Muhammad yana da matsala. Malam, bari mu amsa wannan tambayoyi saboda yanayin lokaci.
Tayyib.
Ina ganin tambayoyin sun shigo da ɗan dama.
Tayyib.
Malama Sadiya ita tana cewa za ka ga mafi yawan mutane sai wanda suka sani suke ba abun nan. Amma yanzu muna da wani kallon. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Umma Abdallah ce daga Riyadh.
To Ummu Abdullah, muna marhaban da ke.
Ina wuni, ina wuni.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Ina miƙa muku da gaba ɗaya da Malam
To amin.
Sulaiman.
Suleiman.
Amin amin Allah.
Allah ya sa mutuwa.
Amin, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ba da lada, amin amin.
Amin.
Tambaya ta, matsala lokacin da ake sallar tarawih ne ina aiki, ina wurin aiki.
Na'am.
Ba na yin sallar tarawih, ina yin sallar isha, in sallaci arba'a raka'a haka ba da ni. Sai in ajalar da sallar ta tafi kamar sa'a isne, sai in yi raka'a 11 yayi ko?
Yani wannan a masallaci zaki raka huɗu ki dawo ko a nan gida?
Wallahi a gida nake, a wurin aiki nake.
Sai ki raka huɗu ki tsaya ki huta ki ci gaba da ayyukanki, sai ki dawo daga baya.
Sai kuma in dawo daga ƙarshen da in yi raka'a 11.
To a gida kenan, eh, to ba matsala, za ki ji bayani insha Allah.
A gida kenan.
To kuma tambaya ta ta biyu, idan masalan ni ina cikin yin azumi na samu wani kuskure da rashin sani. Ina azumi sai manta, sai na ɗauki ruwa na sha. Sai bayan na sha ya kai rabin kasa, sai na tuna da azumin da nake yi.
Sai da ya kai rabin jarka?
Rabin kasa.
Aiwa, rabin
Kasa.
Na sai kuma na tuno da azumi nake yi.
kas kofi.
Yaya bayan Ramadan zan ido azumi na ko ka?
Da kika tuna kin ƙarasa ko kin aje?
La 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 la. Alatu na baki na ma su da shi.
To shikenan, za ki ji bayani insha Allah.
Na gode da jazakallahu khair.
Mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
To ina ganin sai a ɗan kulle mana layin nan mu samu amsa wannan tambayi.
Tayyib.
Malama Sadiya take cewa za ga mafi yawan mutane sai wanda suka sani suke ba kyauta. Sai su manta da wanda ba sani ba sa ba su.
To gaskiya wannan ba addini ba ne, wato shi musulunci addini ne da ya zo ya haɗa dankon mutane. Wato annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkule ya ba mu waye musulmi ko waye mumini.
Na'am.
A cikin hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Nu'man bin Bashir, annabin Allah ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'ir al-jasadi bisahri wal humma.
Bisa wal humma.
Kwatankwacin muminai wajen rahamansu da tausayinsu da dai wani abin da ya shafi ɗan uwansu, kai ka ce jiki ne guda ɗaya, ta inda in wani ɓangare na jiki ya ji ciwo duk jikin zai ɗauka. Saboda haka a nan la shakka in Allah ya wa mutum dukiya wajen ciyarwa, la shakka makusanta suna cikin mutanen da ya kamata ya kula da su. Amma ba sharaɗi ba ne kuma ya manta da sauran mutane ko kuma ya ƙera kyautan cewa sai wanda ya sani ko wanda yake da alaƙa da shi. Musamman abin da ya shafi zakka, kamata ya kula da talakawa, musamman wadda suke tare da shi. ‘Yan uwansa suna da haƙƙi a dukiyansa sama da a ce sai lokacin zakka. La shakka hadisai sun tabbata, kamar hadisi biyu a Bukhari da Muslim.
Na'am.
Akwai hadisin Anas bin Malik, lokacin da Allah ya sauke da ayan nan, Talha, Abu Talha, wanda shine yake auren mahaifiyar Anas, yaji Allah yake ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa zama kun zama masu cikakken da'a da biyayya wa Allah ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi so na dukiyarku. Da ya ji wannan aya ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabin Allah, Allah ya sauke da wata aya da Allah yake faɗan wannan, kuma yana da wata gona a duk Madina babu irinta, bai ruha.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Gona ce tana gaban masallacin manzon Allah, ruwan cikinta babu ruwa mai daɗi na sha a Madina irin wannan ruwan. Bishiyoyin da suke ciki annabin Allah ma yakan shiga ya zauna inuwa ya sha ruwan da yake ciki.
Ya salam.
Bayi da wani dukiya sama da wannan. Ya zo gurin annabin Allah ya ce na ji Allah ya sauke da wannan aya, annabin Allah ga wannan na ba da shi fi sabilillah, ka sarrafa shi inda Allah ya gwada maka.
Allahu akbar.
A lokacin annabin Allah ce bakhin malun rabih, malun rabih.
Allahu akbar.
Ka wannan dukiya ta yi albarka, wannan dukiya ta yi riba, ta yi riba. Ya ce to amma saboda yanayi irin na ‘yan uwa, annabin Allah sai ya wakilta shi, ya ce to gashi ka je ka raba shi wa ‘yan uwanka. Wannan gonar kai na wakiltar da kai kuma a kai, ka je ka raba wa ‘yan uwanka. Ana sai ke ce ya je ya rarraba wa banu ammihi. Ya zo kuma a hadisin Maimuna a cikin Bukhari da Muslim, tana da baiwa. Kafin rananta ya zagayo, annabin Allah ya zagayo ɗakinta, sai ta ‘yanta baiwar. Lokacin da annabin Allah ya zagayo sai take bashi labari cewa ko ka san cewa na ‘yantar da baiwa ta ɗin nan? Annabin Allah ina ya ce ina ma da a ce kin taimaka wa makusantanki da wannan baiwar. La shakka kyautata wa makusanta abu ne da ake nema, amma bai zamana cewa mutum ya takaita kawai, ai zai ja wa kansa ma matsala.
Haka ne.
Talakawan da suke kallon dukiyan nan kuma a ce baka ba su sai yan uwanka, me kake tsammani za su faɗa a kanka? Allah da ya bayyana waɗanda suka cancanci zakka bai faɗe su a matsayin yan uwa ba, ya faɗe sifofinsu ne.
Sifa ne.
Saboda ka idan mutum yana da wannan sifa to yana da wani hakki a cikin dukiyar mu wanda yake da dukiya.
Za a ba shi. Ke dai a nan ma ya kamata a ce mutum
Ya rarraba.
ya rarraba, kar ya karkata zuwa ga wani ɓangare ɗaya akan ɗayan ɓangare.
Na'am. Kar ya karkata. Wannan shine.
To Allah ya samu dace. Sai tambayar Malam Muhammad daga Libya da yake cewa shafa turare ga mai azumi.
Ba komai, baya karya azumi. Mutum zai shafa turare, ba abinci ba ne.
Na'am. Sai kuma ɗan nasiha a taƙaice malam yake cewa lokaci za ga mutum yana wani laifi, shi yana ƙoƙarin hana shi, yana mai nasiha, sai ka ji ana son na fashi. Ai shi ɗan wane ne a gurguje.
To abin da yake wajibi a kansa ya idar da sako. Wannan shine wajibin kowa da aka annabin Allah da aka aiko shi yake ta fushi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim
Na'am. Na'am. Lam yu'minu bi hadha al-hadith asaf.
lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kai annabin Allah kana dabt saboda bakin ciki ya kai ga ka kashe kanka saboda sun ki su amsa abin da ka zo da shi. Wa ma ala rasuli illa albalagh.
Illa al-balagh.
Ba abin da ke wajibi a kanka sai dai ka isar da saƙon. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Man sha'a falyakfur.
Wanda ya so ya bi, wanda ya so ya mi ya ƙi bi.
Na'am.
To abin da yake wajibi a kansa shi yayi nasiha. Sun sannafa shi ba su sannafa shi ba, wannan dai ya isar da, ya sauke nauyi, kamar yadda waɗannan mutane cikin suratul A'raf Allah ya ba mu labari.
Shi dai ya isar da saƙo. Na'am.
Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun.
Muhliku. Allah.
Suka ce ya za ku musu wa'azi mutanen da Allah zai halakar da su sun taka doka suna su ranar da aka hana. Suka ce a'a, don mu samu uzuri a gurin Ubangiji ba mu ga ana barna muka yi shiru ba.
Muka shiru.
Ko zai iya yiwuwa kuma wai abin da Bahaushe yake cewa rashin tai yakan sa a bar arha.
Ke sa awar banza eh.
La'allahum yattaqun.
Ya salam.
Zai iya yiwuwa wannan wa'azin watan wata rana a samu waɗansu su faɗaka.
Sannan wannan zai kamar da ka faɗa zai zamanto hujja ne gare ka ko da ranar tashin ƙiyama sun ce wa musu wa'azi ba, ka ga dai yanzu ka yi wa'azi, ka tsayar musu da hujja.
Na ka tsayar musu da hujja. Barakallahu.
Ta malam, sai malama Fatima daga Bahrain take cewa idan mace ta gama al'ada tana ganin waɗansu ruwa fari-fari yalo yalo haka, shin wannan yana tasiri ga tsarkinta?
To in dai tabbas ta gama al'adan, farin ruwa ya fito, ta san yadda take gama al'ada ta gama, wannan ruwan bai da tasiri. Dalili kuma hadisin da ya tabbata a Bukhari wanda ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Ummu Atiyya, ma kunna na'uddu al-qudrata wala sufrata shay'an, a cikin sunan Abi Dawud ba'da tuhri.
Na'am. Shay'an, na'am.
Wato ba mu ganin irin wannan ruwa na kala-kala, muna ƙirga shi komai bai da wani tasiri Bayan wato ɗaukewan jini.
Na'am.
In kuma ya zo a tsakanin lokacin jini, to za a ƙirga mace bata sarkaka ba, da sauran jinin yana tahowa. Amma kamar yadda ta yi tambayarta cewa ta tabbatar jinin ya ɗauke, ta yi wanka, wannan bai bata mata azumi ba, zai sa ta yi sallah ta ci gaba da ibadarta. Amma in lokacin da jini ne, to ta tabbata ba za ta yi wanka ba, saboda kenan akwai sauran jini yana zuwa.
Akwai zufurin. Na'am. To malam, sai tambayar ta gaba take cewa ta zo sallah, Imam ya raka'a biyu, sai ta bayyana cewa ai kabili ta kama shi ko ba'adi.
Wannan shi ne.
Ita wannan sahu inda aka yi ba a yi ta da ita ba. Yani shin za ta sai ta yi kabilin tare da shi da ba'adi?
Za ta yi, saboda duk ko in dai ta samu raka'a, to duk sallan liman ya shafe ta.
Na'am.
Matukan ta samu ruku'i, to duk abin da ya shafe sallar liman ya shafe ta.
Na'am. Sannan kabilin tana cewa za ta zauna ne shi ya yi kabilin, idan ta cika sallah ta zo ta yi kabilin ba, ko kuwa za ta yi tare da liman?
To a nan malamai sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suke cewa za ta yi kablin tare da shi a lokacin, wanda mafi yawa littattafin da muke karantawa haka ne, saboda kabli kafin ya yi sallama ne, kenan har yanzu suna tare da liman.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda suke cewa matuƙar ta abin nan za ta iya mikewa, sai ta kammala sallah ta yi nata kablin.
Na'am.
Amma mafi sauƙi shine ta yi kablin tare da liman, in yayi sallama ta tashi ta ciko sallanta, that mean ba wani abin da za ta sake yi.
Sai ta cika sallah.
Amma in ba ne dama zai yi sallama, in yayi sallama ita za ta tashi, in ta gama sai ta yi kablinta, tun da shi ya yi kabli.
Tamam. Na'am. Na'am.
An fahimta wannan shi.
An fahimta. Allah ya samu dace. Sai Ummu Muhammad Abdullah daga Saudiya take cewa tana tarawih a gida, to tana aiki. Za ta yi sallah tarawih ɗin raka'a huɗu sai ta aje, sai can tsakiyar dare bayan ta gama ayyukanta ta zo ta ɗora ta ci gaba. Shin za ta yi haka?
La shakka wannan alkhairi ne, wannan abu ne mai kyau. Ta yi maganan ba ta samu a masallaci, to lallai tun da ba kasala ta yi ba takan tashi da dare, wanda a lokacin ake so, bal ta ɗan jinkirta ma can ƙarshen dare ta yi wa'annan rakwai 11 kamar yadda annabin Allah yake yi. Insha Allah ta'ala ta yi alkhairi, ta dace, kuma ta ɗore akan haka, kar ta sake wato wannan lokaci ya wuce mata ba ta yi amfani da shi wajen ƙiyamun laili ɗin ba.
Na'am.
Wannan yadda take yayi, babu wani matsala a cikin insha Allah ta'ala.
To Allah ya samu dace. Sai kuma tambayar da ta yi cewa ta manta ta fara shan ruwa har ta kai rabin kofi sai ta tuna. Ya azumin nata yake?
In dai yadda ta faɗa ne, wannan azumin ta yayi, saboda hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya sha ruwa ko ya ci abinci da mantuwa yana azumi, to innama at'amahu Allahu wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, azumin sa yana nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Saqahu.
Ka bar maganan saɓanin malami.
Na'am.
Mafi yawan malamin hadisi sukan kawo shi a kitabu siyam, cewa azumin matukan mantuwa ne. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana.
In nasina aw akhtana.
A sahihu Muslim annabin Allah ya ce qad fa'alt.
Ya salam.
Saboda haka ba a kama mutum da abin da ya manta. Saboda haka azuminta yana nan, sai ta kula.
To Allah ya samu. Sai tambayar da take cewa a cikin maudu'in namu, idan ina son idan lokacin fitar da zakka ta yi, musamman ma a cikin wannan wata, zan iya wannan kuɗin na zakka in ware su in saya abinci in raba wa talakawa?
Na'am. A'a, abin da ke wajibi abin da ka fitar ka ba talakawa, hakkin talakawa ne, ba mannu ne ka yi, ba wani cewa wani alfahari ne ko wani bajinta kai ba, hakki ne na talakawa.
Baka da haƙƙin tasarrufi kenan ce.
Abin da ka fitar ɗin nan ka ba su, shine abin da muke bayani. Ka je kana la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Bil manni wal adha.
Kaga wato kamar wani alfarma kake musu. A'a, zakkan nan fa ka wanke kanka ne, ka wanke dukiyarka ne, ka tsaftace kanka ne, ka samu ɗaukaka ne a wurin Allah subhanahu wataala. Hakki ka fitar, kuma hakkin nan masu shi ka ba su shi.
Na'am.
Saboda abin da yake akan ka ba ka je ka yi tasarrufi bayan ka fitar da zakkan ka je ka sayi wani kaya. A'a, ka ba masu hakkin, ka ba su dukiyar.
To malam, ina ganin saboda yanayin lokaci bari mu ƙarasa maudu'in namu a bisa wani al'amari da yake damun al'umma yanzu haka, alal misali irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu na gudun 'yan hijira da sauransu.
Na'am.
Za ga wani lokaci a birane akwai abinci ya wadatar, sai ga kuma an manta da su wancan bayan Allah wanda ba su da ma abin da za su ci ko kuma ma buɗe baki. To su wannan malam, ya muhimmancin taimaka musu yake a cikin wannan wata mai albarka?
La shakka wato duk mabukaci, wato yana daga cikin hikima da ya sa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata A sunan na Imam Tirmidhi, hadisin Zaid bin Khalid da yake ce man fattara sa'iman falahu ajruhu ghaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya sanadiyan wani ya buɗe baki, to yana da ladan wannan wanda ya yi azumin ba tare da an tauye ladan shi wancan ɗin ba. Lura da yanayin da ake ciki na wahala, mafi yawa wa'insu ba za su iya fita aiki ba. Sai annabin Allah ya kwaɗaitar a lokacin cewa ka sa wani ya buɗe baki kana da ladansa. To ina ga wallahi ɗazu nake ganin wani labari, wani ya bugo ya tambayi mufti al'am na mamlakar arabiyya Saudiya akan me azuminsa, bayi da abin buɗe baki, bayi da abin sahur, me matsayin azuminsa?
Na'am. Na'am.
Fashewa da kuka yi.
Yani shi azumin nasa astaghfirullah.
Ya zai yi azumi bayi da abin da zai ci? Saboda haka kamata ya yi, shi ya sanya mu Allah ya sanya ibadan azumi don mu zama daidai mawadaci. Wani bai taba ma sanin yunwa ba, a lokacin azumi ya ɗanɗani yunwan nan, ya tuna fa akwai wanda fa bayi da abin da zai ci fa, kuma haka yake rayuwa.
Bai taɓa san yunwa.
Saboda haka na ɗaya, Malam Sani, irin wannan yana buƙatar shin akwai na tsari da aka yi da za a isar da abin, don wani zai iya ce maka to ni ban san yadda za a yi abin ya isa a gurin masu buƙatar ba.
Da za A nan ma matsalan wani lokaci akan bayar ɗin, masu hali sukan bayar, amma ya kai ga su masu buƙatar sai abun ya yi wuya.
To kaga a nan kenan.
To wani lokaci sai sa su ma karan kansu masu kuɗi sai su ga sun gajiya, ba za su iya ci gaba da bayarwa ba.
To kuma ina jan hankalinsu, mutum kar ya fasa don wannan, kar ya ce don ya bayar baya isa ya daina.
In su ba su iya kai da kansu. Na'am.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira. Wani bawan Allah ya fitar da zakka, bai sani ba sai ya je ya ba barawo. Aka waye gari aka ce, oh, tusaddiqa laila ala sariq, yau fa har zakka ma barawo aka ba.
Shi ma ɓarawon ma shahararre ne ma kenan.
Ya ce alhamdulillahi ala sariq, na gode wa Allah da ya faɗa hannun barawo. Ya sake fitarwa, ya je sai ya bayar, sai ya faɗa hannun karuwa.
Eh. To.
Sai aka bayi gari ana ci Allah an yi sada an ba da zakka wa karuwa.
Eh.
Sai ya ce alhamdulillahi ala zaniya.
Zai hana ta zina kenan.
Zai sake cewa ba zai fasa ba, ya sake fitarwa, ya zo bayarwa sai ya ba mawadaci.
Eh. Ya Allah.
Sai aka wayi gari an ci tab, ga wane wai zakkan ma mawadata ake ba yanzu, tusaddika ala ghaniyin.
Eh.
Sai aka turo mala'ika ya zo ce masa amma sadaqatuka ala, sadakan da ka ba ɓarawo ya zama sanadiyan kamewansa daga sata.
Allahu akbar.
Sadaka da ka fitar ka ba mazinaciya, saboda waɗansu wallahi wata tana zina ne saboda ta rasa abin da za ta yi.
Buƙata ce sosai.
Wannan zai zama sanadiyan ta daina wannan harka ta zina. Wannan mawadaci da ka bashi zai zama masa wa'azi, shi ma ya fitar da abin da Allah ya bashi fa ya ciyar da wani.
Na'am.
So daga kenan don ya faɗa hannun da ba shi ba, kar kai ya sa ka daina. Ai Allah ta'ala shi ke ganin me kai ka fitar kai don.
To malam, ana nuna mana lokaci yayi.
Wato akwai hadisin da na so na kawo akan musamman waɗanda ake wakilta su.
Eh.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa.
Na'am. A yi musu a gurguje malam.
To almuhim ina ganin la'alla to insha Allah in Allah ya kai mu gaba da za mu ga wato hatta wannan azumi yadda annabin Allah ke ciyarwa.
Muna da wani zaman da daban insha Allah. Eh, da izinin Allah.
Saboda haka mu yi amfani da wannan dama, ko ɗan kaɗan da kake da shi, kar ka duba cewa sai mawadacin. Ana magana kar ka kalli su wane, ni me na yi, waye na abin nan na wannan ɗinsa.
Niyyar. To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ranar Litinin idan Allah ya sake sada mu inda za mu sake dawo.
Masha Allah. To Allah wa ta'ala.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halin sa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, sannan kuma ya sa ku sha ruwa lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya na wanda suka samu suka kira da wanda ba su samu suka kira suka zauna a gaban akwatin talabijin suka bibi wannan shiri, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya amfana. Sai ku biyo mu ranar Litinin mai zuwa mai idan Allah mai kowa mai komi ya kama inda za mu sake dawo muku a cikin wannan shiri na majalisin watan Ramadan. Sannan kuma kar ku manta, a yau da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama, za ku kasance tare da Dr. Sheikh Muhammad Suleiman Adam a cikin shirin fatawa da izinin Allah. Sai ku kasance da shi a wannan lokacin. Daga nan muke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
رمضان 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 يا رمضان، رمضان يا رمضان. Sarkin watanni baya kai a ibada, domin ibada.